Duk inda wata ƙasa ta ɗaukaka, wata rana sai ta zamanto tarihi. Wannan sunna ce ta Allah. Abinda Amerika take da Isra'ila ɗin nan da manyan ƙasashen duniyan nan na zalunci ɗin nan, akwai juyin da zai zo ya zamanto kuma su ne ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Haka sunnar Allah take. Duk abin da ya yi sama, in ji manzon Allah, ya ƙure, to ƙasa zai yiwu.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau 16 ko ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da 6 ko ga watan uku na shekarar miladiya 2026, 5 yau daidai ga watan uku. Na'am, muna nan a Suratun Namli. Insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 86. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi masu albarka yana kafa hujja ta ƙarshe wa kafirai da suka ƙi yin imani da shi, Sannan kuma yana nuna irin ni'imomi da ya yi da kuma abubuwan da za su wakana idan alkiyama ta zo. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce game da masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata manzon Allah, masu musun cewa Allah yana nan. Allah ya ce, alam yarau, wai ba su gani ba ne, gani na tunani, gani na la'akari, gani na bincike, gani na hankali. Anna ja'alna laila, mun sanya musu dare, mun halitta wa al'umma mutane dare, liyaskunu fihi, domin su riƙa zama a ciki, su kwanta, su huta, su dawo gida duk inda suke. Wannan hara muka sanya musu yini kuma mubsiran, lokacin da gari ke wayewa haske yayi, kowa ya fita harkokinsa. Mai neman abinci ya fita, mai kiwo ya je, manomi ya je, direba ya je, kowane mai sana'a da rana yake yi. Amma da daddare kuma liyaskunu, sai a da gida a zauna, a kwanta, a yi bacci, a huta. Wannan gajiya da fafutuka da dambaruwa da aka yi ta yi da rana wajen neman abinci, sai kaga Allah ya tafiyar da gajiyar gaba ɗaya. Yasa da safe ma in ka gaida mutum, wane ina kwana? Ya ce lafiya. Ina gajiya? Ya ce ba gajiya kawai, ba gajiya. Bi ma'ana duk ya yi bacci, komai ya fita. To sai ya ƙara refreshing ɗin energy ɗin shi, sai ya tashi da sabon kuzari kuma a daɗa in gari ya waye kuma a kama hanyar fafutuka da neman abinci. Inna fi zalika, lalle wajen wannan aikin da Allah yake yi, la'ayatin, ayoyi ne, liqaumin yu'minuna, ga masu imani, su ne masu tunani suke gano lalle akwai ikon Allah da kuduran Allah a nan. Duk wata dabba da ka sani, duk wata halitta da ka sani, galiban idan duhu ya zo, dare ya zo, ya kaga tana komawa gidanta. Ko kaji za ka ga su yi layi sun shiga akulki, awaki da tumaki za ka ga sun yi layi sun je makwancinsu, sun je tirkensu. Duk wata halitta. Yan adam ya kaji ana kukkulle shaguna, kowa ya tafi gida, direbobi da kowa ya tafi gida da dare ya yi. Amma gari na wayewa, to za ka ji ana hidindimu kuma za a fita. To, Allah da ya ga dama sai ya sanya yinin duhu, daren ma duhu, ko kuma ya sanya yinin haske, daren ma haske, babu huta. Kamar yadda ya tambaya a cikin Suratul Qasas, suran da za mu shiga: Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya'in afala tasma'un. Shin ba ku ga idan Allah ya bar ku a duhun dare har abada, har abada ya bar mu a duhun dare, ya ƙi ya wayar da garin, ya ƙi ya wayar da ya kawo haske, wani Allah ne ya isa ya wayar muku da gari, ya kawo muku haske har ku fita harkokinku? Ko ba kwa ji na ne, in ji Allah. Afala tasma'un, ba kwa ji ne? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya'in ya'tikum bi laylin taskununa fi. Sai ya ce afala tubsirun. Idan Allah ya bar mu a yinin kawai, ya ƙi ya kawo daren, ya ƙi ya kawo duhun har abada, aka bar mu a rana kawai a haske. Allah ce wani Allah ne ya isa ya kawo muku duhun daren da har za ku kwanta ku huta? Ko ba kwa gani ne, in ji Allah. To ni nike canjawa. To kun ga wancan ayan tana da alaƙa da wannan. Aya ta uku a wancan Suratul Qasas din, bayan waɗannan ayoyin sai Allah ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana daga cikin falalan Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya muku abun nan dare lokacin hutawa, shi kuma lokacin yini litabtagu min fadlihi, ku fita ku nemi falalan Allah, ku nemi arzikin Allah, wa la'allakum tashkurun. Allah ya yi haka ne don ku ƙara gode masa, don ku riƙa gode wa Allah. A suratu a Annaba, amma ya tasa'alun kuma Allah ya ce waja'alna naumakum subatan waja'alna laila libasan waja'alna nahara ma'ashan. Allah ce na sanya muku dare lokacin hutu, na sanya muku bacci kai lokacin hutu, na sanya muku duhun dare shi kuma sutura ne, sirri ne a gare ku.
Ya ka ga mutum ya tsuguna nan nan ya yi fitsari ya kama ruwa a nan, amma inda rana ba zai iya ba, ana ta kallon shi. In duhu ya zo za ka ga mutum abubuwan da yake yi ba zai iya yin su da rana ba. Zai iya fita da iyalin shi yana riƙe da hannunta suna tafiya su bina, amma inda rana ne ba zai iya ba, ba zai iya ba. Mutum zai fita da ɗan riga kawai sako-sako da ɗan gajeren wando ya bi nan inda duhu ne ya fita ya je ya sai wani abu ya da, amma inda rana ne ba zai iya ba. Sai yasa Allah ya ce waja'alna laila libasan, na sanya muku dare ya zamanto kamar sutura, tufa ne a gare ku. Sai ya ce ja'alna nahara ma'ashan, na sanya muku yini kuma lokacin neman abun rayuwa. A cikin Suratul Isra'i ma Allah ya ce waja'alna laila wan nahara ayataini ko fama hauna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Muka sanya muku ayoyi guda biyu da za su nuna muku ikon Allah. Muka sanya yini da kuma dare ayoyi ne na Allah subhanahu ta'ala. Waja'alna ayatan laili wa famahawna ayatan laili, sai mu lulluɓe ayan dare, bi ma'ana dare kenan, sai mu lulluɓe shi da duhu. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, shi kuma yini muka sanya shi lokacin da ido ke ganin ko ina aje a yi sana'a. Na'am, litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falala daga ubangijin. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukuran. Wannan duka ni'ima ce ta Allah da yi wa ‘yan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu fahimtan waɗannan ayoyin, masu la'akari da waɗannan ayoyin su ne mumunai, su ne mumunai. Wa yawma yunfakhu fi suri, ranan da za a hura cikin ƙaho, fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi, za ka ga duk halittan da take cikin sammai da ƙasai sun mutu gaba ɗaya, sun tsorata, sun razana, sun ɗimauce, sun birkice, sun tsorata. Illa man sha'a rabbuka, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Su ne mumunai, ba sa firgici irin na kafirai. Wa kullun atauhu dakhirin, kowa da muminin da kafirin za su zo wa Allah masu ƙasƙantar da kai. Ranan fa babu mai nuna ɗagawa da taƙama da ƙasaita da nuna mulki, babu shi kawai. Daga lokacin da aka hura ƙaho za ka ga kowa abin tausayi ne in ka gan shi. Kowa nafsi nafsi nafsi, wal amru yawma idhin lillah, kowane al'amari ranan ga Allah yake. Wa taral jibala, za ka ga duwatsu, in ji Allah, tahsabuha jamidatan, za ka ɗauka a daskare suke, a sandare suke. Wa hiya tamurru marar sahabi, tana tafiya a ranar kiyama za ka ganta gaba ɗaya tana tafiya kamar auduga. Yanda za ka ga hazo ko gajimare yake tafiya haka ranar alkiyama za ka ga duwatsu haka suke tashi. Wa taral jibala, menene Allah ya ce? Alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabathuth wa takunu al-jibalu kal'ihnil manfush. Zaka ga duwatsu kama auduga ne kawai suke tafiya, ba su da nauyi, komai ya tashi daga muhallinsa. Sun Allah. Ko kuma waɗansu malamai suka ce za ka ga duwatsu yanzu a daskare kamar a waje ɗaya suke ko? To Allah ya ce suna tafiya, wanda yake nuna yadda scientists suka nuna duniyan tana rotating, duniyan tana zagayawa, tana zagayawa, amma mutane sai daga kamar a tsaye take kawai waje ɗaya, tana rotating, tana zagayawa. Taral jibala, zaka ga duwatsu, tahsabuha jamidatan, zaka ɗauka suna tsaye a waje ɗaya ne, alhalin wahiya tamurru marar sahabi, tana tafiya yanda gajimare ke tafiya, hadari gajimare idan ya haɗu, girgije kenan. Sun Allah, wannan wani irin wato halitta ce ta Allah, ƙwarewa na Allah, alladhi atqana kulla shay'in, wanda ya kyautata halittar kowane abu. Innahu, lalle shi Allah nan, khabirun, mai ba da labari ne, ko kuma khabirun, ƙwararre ne, mai ba da labari ne, bima taf'aluna, ga duk abin da kuke aikatawa na alkhairi da na sharri. In mutum na aikata alkhairi, Allah mai ba da labari ne akan shi gobe kiyama. In ma sharri mutum yake aikatawa, Allah mai ba da labari ne ga dukkan abin da mutum yake aikatawa gobe kiyama.
Man ja'a bil hasanati, shi yasa Allah ya ce duk wanda ya aikata kyakkyawa, to falahu khairun minha, za a bashi fiye da abin da ya aikata. Shine in ka aikata alheri guda ɗaya, Allah baka kwatankwacin shi 10. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Zaka ga masu aikata alkhairi a rayuwarsu ta duniya, masu biyayya ga Allah, masu da'a wa Allah, ba za ka taɓa samun su a rikice, a firgice a gobe kiyama ba. Wai kaga sun firgice, idonsu ya fito ƙuru-ƙuru. A'a, sai na kafirai ne. Wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasibatun tasla naran hamiya wa wujuhun yawma idhin na'imatun li sa'yiha radiya, saboda Allah ya yarda da aikin su. Zaka gansu a natse. Wanda zaka gansu a rikice, sun firgice, idonsu ya fito ƙuru-ƙuru, to su ne kafirai. Lahiran za ta firgice, za ta rikitar da su ƙwarai da gaske, saboda sun san ba su je da lahiran da komai ba, kuma sun yi musu lahiran cewa ba za ta zo ba, kuma ga ta ta zo, kuma ba su mata tanadi ba. To za ka ga hankalin irin waɗannan ya fi tashi. Amma hankalin mumini a natse, dama ya san akwai ranar lahiran za ta zo, akwai ranar hisabi, kuma ya yi tanadi gwargwado, ya yi tanadi wa lahiran gwargwado. To za ka same shi shi a natse. Eh? Yana daga cikin addu'o'i manzo Allah ya take ce, Allahumma aminna yawmal faza'il akbar, ko Allah ka amintar da mu, ka natsar da mu ranar da za a yi firgici mafi girma, shine na tashin alkiyama. Shine su za ka same su a natse, cikin kwanciyar hankali, cikin aminci. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya je lahira da munanan ayyuka na shirka da kafirci da munafurci, fa kubbat wujuhuhum, za a kifar da fuskokinsu, kamar yadda muka karanta a can, fakubkibu fiha hum washayatin wa junudu iblisa ajma'un. Za a kifar da su a cikin wutan jahannama. Kuga kamar yadda na ce muku a can, wutan jahannama in za a jefa mutane, to ta fuskansu za a kifar da su cikin wutan. Subhanallah. Shine wa man ja'a bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nari, za a kifar da fuskokinsu a cikin wutan jahannama. Idan suka je suka fada cikin wutan, sai a tambaye su, hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun? Sai a ce musu, ai babu sakamakon da za a muku face abin da kuka aikata. Bi ma'ana, abin da kuka tarar, abin da kuka gani a yau ɗin nan, to sakamakon abin da kuka aikata ne. Ko kuka haifar wa kanku, ko kuka jangwalo wa kanku, ko kuka jawo wa kanku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama umirtu, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah bai umurce ni da komai ba face an a'buda rabba hadhihi albaldati, face in bauta wa ubangijin wannan garin, wato Makka kenan, allazi harramaha, wanda Allah ya mai da ita harami, ya haramta aikata munanan ayyuka a ciki, ya haramta shaye-shaye, ya haramta zinace-zinace, ya haramta shirka, ya haramta kafurci, ya haramta zub da jini. Man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga Makka ya aminta. Idan mutum yana cikin haramin Makka, Allah ya haramta a ci mutuncin wani, a ci zarafin wani, a zagi wani, a zagi wani. Da za ka ga mutanenmu a shekarun baya, yawa, ba sa yi wa shugabanni ihu da izgili da zagi da cin mutunci sai an je Mina, saboda wajen is exposed, kowa yanzu a wajen yake. Za ka ga wajen zagayawan su ɗaya ne a Mina. Mutum yana gani ga speaker, ga shi ga tantinsu, ga shi a kwance, ga shi shi ma ya fito zai je ya kama ruwa. Yawa, ga ɗan majalisa wani, ga ɗan wani, ga wani, ga wani, ga gwamna wani, he ka ga a haɗu a yi ta musu ihu tun daga su a sauƙi, a sauƙi su ma a cikin mayafai guda biyu, a yi ta musu ihu. Da an yi wannan irin wannan a shekarun baya can. To Allah ya ce duk wanda ya shiga wannan wajen, haramun ne ka ci zarafinsa, haramun ne ka ci mutuncinsa, haramun ne ka zage shi, haramun ne ka kashe shi, haramun ne ka ɗauke dukiyan wani, ko ka ɗauke wayan wani, ko ka ci zarafin wani. Hatta tsuntsu ko abin nan ba a farautan shi a nan, ba a karya bishiyan da take asalinta a nan take bishiyar, in dai tana within harami. Amma irin waɗannan Artificial waɗannan fulawa da ake shukawa, an zo an shushuka su ne, to waɗannan zaka ga ana musu aski ma. Ana musu aski a cikin Makka, a gyara su, a yanka su, wanda aka shushuka. Waɗannan artificial ne, ba asalin nan suke asalin su ba. Amma bishiyar da take nan asalin ta tun fil azal, ba a karya ta, ba a karya reshinta, ba a tsinka ganyenta. Ko abin farauta mutum ya gani ya shiga cikin wannan, kamar a Arfa, dajin nan mutum ya ga zomo ko ya ga gada ya ce zai farauta ya ci, haramu ne. Duk abin da ya shiga cikin wannan wajen ya aminta. Mutum mai ya razanar da wata dabba ma ta gudu, aka ce sai ya yi fidiya in bai yi hankali ba. Saboda ka menene? Ka yi barazana wa rayuwanta, sai ka yanka rago. Man dakhalahu kana aminan. Shine Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ce, innama umirtu, ni ba umirce ni da komai ba face an a'buda rabba hadhihi albaldati, in bauta wa ubangijin wannan garin na Makka, alladhi harramaha, wanda ya sanya shi harami, ya haramta duk wani abu mara kyau a ciki. Sai ya ce walahu kullu shay'i, ko da yake komai mana Allah din ne. Wannan shine ake cewa izalatul wahami, kawar da wani wahami ko mummunan fahimta. Idan aka ce ubangijin wannan gari na Makka, to a'a, to Kaduna ba garin Allah bane kenan. Waɗansu garuruwa da ƙasashe ba garuruwan Allah bane kenan. To shine Allah ba ya faɗe ka sai ce to kar wani ya fahimci Makka ne kawai ne garin Allah. A sai Allah ce walahu kullu shay'in. Sai yayi sauri ya cire wannan fahimtar da za ta ɗan makale a ƙwaƙwalwan wani. An a'buda rabba, ubangijin wannan gari Makka. To wani zai ce, to sauran garuruwan fa, Madina fa, Jidda fa, Riyadh fa, Jubail fa, Nigeria fa, America fa, Iraki fa, Iran fa? Sai Allah ya ce, to masu irin wannan tunani, sai Allah ya sauri ya cire wannan tunani, ya ce walahu kullu shay'in, komai mana Allah ne, ba Makkan ba kawai ba. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kuma Allah ya umurce ni in zamanto cikin masu miƙa wuya, cikin waɗanda suka musulunta farko, wanda suka miƙa wuya. Daga cikin abin da Allah ya umurce ni in riƙa masa, wa an atluwal qur'ana, in dukufa wajen karatun Alƙur'ani, karatu na fahimta, na basira, karatu na la'akari, wanda za ka karanta ayoyin kana bin ma'anansu kana ganewa. Famanihtada, wanda ya shiryu, to fa inna ma yahtadi li nafsihi. Wanda ya karɓi Ƙur'anin nan yayi imani da shi, ya karanta shi, ya halatta abinda ya halatta, ya haramta abinda Ƙur'ani ya haramta, ya shiryu, ya bi ƙa'idoji da dokokin da Ƙur'ani ya shimfiɗa masa, to fa inna ma yahtadi li nafsihi, don kansa. Yawa, don kanka ka shiryu. Wa man dalla, wanda ya ɓace kuma ya ƙi karɓan Ƙur'anin ne, ya ƙi imani da shi, ya bi tafarkin ɓata, to faƙul innama ana minal munzirin, to ni ba ruwana da shi, ni nawa dai un isar da saƙo, ni nawa dai un yi wa'azi. Shiriya tana hannun Allah. In kai wa'azi ba mai tambayan ka wane me yasa wane ya shirya, wane bai shirya ba, eh ka ce wannan a hannun Allah yake, ni nawa un yi wa'azi ne kawai. Wa qul alhamdulillah, ya Muhammad, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, ka gode wa Allah, ka yaba wa Allah, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bi ma'ana, kamar tunda ka isar da nauyin Allah da ya ɗora maka, ka isar da saƙon Allah, wanda ya shiryu don kansa, wanda ya ɓata don kansa, kuma ka gama isar da saƙo, ka ce alhamdulillah, na sauke nauyina, ya rage mai karɓa ya karɓa, mai bijire mai ya bijire, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Yanzu aiki ya rage ga mutane, amma ni alhamdulillah na sauke nawa nauyin da Allah ya ɗora mu. Shine me? Shine isar da saƙo. Shine me? Shine wa'azi. Shiriya tana hannun Allah. Sayurikum ayatihi, Allah zai nuna muku ayoyinsa a nan duniya. Duk yanda kake musun Allah, kake kafurcewa Allah, kake denying Allah, to sai Allah ya riƙa nuna maka ayoyinsa da za su nuna maka lalle Allah nan yana da iko, kuma Allah ya cancanta a bauta masa. Amma akwai wanda fata'arifuna, akwai wanda za su san ayoyin a gobe kiyama ne. Nan za su gansu, amma za su fahimce su a gobe kiyama.
Ranan da kuma fahimtan ba zai amfane su ba. Wa ma rabbuka, lalle Ubangijinka ya Muhammad, ba bi gafilin ba ne, ba wai rafkananne ba ne ko baya sanin amma ta'maluna, abin da kuke aikata. Allah ya san duk abin da kuke aikata. Mai aikata alkhairi Allah yana sane da shi, ba wai Allah bai san da shi ba ne. Kar ka ga don kana aikata sharri ba a taɓa ka ba, wata fitina ba ta saukan maka ba, wata azaba ba ta saukan maka ba, ka ɗauka ai don Allah bai san kana yi ba ne. Allah ya ce duk abin da kuke, wa mallahu bi gafilin, Allah bai rafkana ba, bai gafala ba, ba wai bai san abin da kuke aikata ba. Mai aikata alheri Allah yana sane da shi, kuma yana nan yana saka masa, zai ga sakamako a gobe kiyama. Mai aikata mummunan da kafurcin ma Allah yana sane da shi, Allah zai saka mishi a gobe kiyama. Wannan ƙarshen Suratu Annamli kenan, wanda muka ce ayoyinta dama 93 ne, ga su 93 ɗin ne daidai. Da yardan Allah za mu shiga sura ta gaba. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Na'am, Suratul Qasas. Wannan suran sunanta suran ƙissoshi. Ita ma Allah zai kawo mana ƙissoshin annabawan kuma daki-daki. Makkiyatun, ta sauka a Makka ce. Ayoyinta 88 ne. Ayoyinta 88 daidai. A jerin surorin Alƙur'ani 114, daga Fatiha, Bakara in ka ɗauko kana gangaro, wannan sura ita ce ta 28. Ita ce ta 28. Idan ka cire 28 cikin 114, nawa zai rage? Idan ka yi minusin ɗin wannan 28 out of 114, to abin da ya rage mana kenan nan gaba kuma a taɓa su. Amma a cikinsu mun yi ɗari da goma sha, mun yi ashirin da nawa kenan? Mun yi 28. Yanzu saura surori 80 kenan. Ko 90 ko? No, a 86. 86. Sauran surori 86 ya rage mana. Mun yi 28, mun shiga na 28. Wannan suran a ayoyi 88 ɗin nan, babu suran da ta faɗaɗa kissan Annabi Musa da Fir'auna kamar wannan. Kun ga duk, kun ga mun yi Suratul Shu'ara, muka zo muka yi Suratun Namli ko? Ita muka gama ko? Dukkansu mun yi kissan Annabi Musa da Fir'auna. To amma wannan Suratul Qasas ita tafi faɗaɗa shi, aya har 50 out of abun nan 88, 50 kissan Annabi Musa ne kawai da Fir'auna. Daga haihuwan ma Annabi Musan, yanda ya taso har ya rayu a gidan Fir'auna, har ya tashi, har ya zamanto mutum ɗan shekara 40. Kun san ana aikan annabi ne manzo a shekara 40, at the age of 40. To tun yana ɗan tsumman goyo ya faɗa gidan Fir'auna har ya girma ya zamanto saurayi a gidan. Wanda Fir'auna yake neman irinsu ya yanka, domin ya yi mafarki cewa an samu wani yaro namiji daga Banu Isra'il ya dalilin karayan mulkinsa. Ya yi ta yanka yara tun ma a lokacin, kafin ma a haifi Annabi Isa ɗin, Annabi Musa ɗin, ya yi ta yanka yaran Banu Isra'ila.
To he gashi wanda zai karya shi ɗin shi ya rene shi don a nuna mana ikon Allah. To har ya zamanto ɗan shekara 40, har ya fito, har ya yi aure, har aka ba shi annabci. To wannan suran ta faɗa da kissan Annabi Musa da Fir'auna ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Shi yasa aka kira ta Suratul Qasas. Bari mu karanta in brief, in summary, abin da suran ta ƙunsa. Suratul Qasas, wannan sura ana kiranta suran ƙissoshi. Athamina wal 20, ita ce ta 28 kamar na ce a jerin surorin Alkur'ani daga Fatiha. Wa hiya min as-suwaril makkiyya, tana daga cikin surorin da suka sauka a Makka, wato kafin manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina kenan. Wa adadul ayati fiha 88, adadin ayoyi 88. Wa qad ishtamalat ala tafsilin lima dhukira qablaha ijmalan. A Suratul Namli da Suratul Shu'ara an kawo mana kissan Annabi Musa ne a dunkule. To yanzu ita wannan suran ta buɗe komai ne, ta bayyana mana shi ƙarara game da Annabi Musa da Fir'auna. Min sha'ani Musa alaihi salam munzu wulida, tun lokacin da aka haife shi, fi ahdi Fir'auna, a zamanin Fir'auna. Wa kana Fir'aunu yaqtulu al-anbiya'a min bani Isra'ila khawfa zuhuri nabiyyin yaqdi ala sultanihi. Fir'auna kuma yana cikin ganiyarsa ta kashe ‘ya'yan Banu Isra'ila maza domin tsoron kar a haifi ɗan da zai zo ya ƙwace masa mulkinsa. Sai gashi ya rene shi da hannunsa, ya ciyar da shi. Summa ma kana min tarbiyyati Musa fi baiti Fir'aun. Sannan ga Musan kuma ya tashi a gidan Fir'auna aka rene shi. Ila an kharaja min Misra, har ya fita daga Misra ɗin, farran bi nafsihi, don kuɓutar da ransa, ila Madayana, ya koma garin Madiyan, shine Syria, Sham. Wa ada bi zawjatihi, ya dawo da matansa, yar Annabi Shu'aib, bintu Shu'aibin alaihi salam, wanda kiwo ne yayi a madadin sadakinta. Thumma ma kana min munajati Allahi li Musa athna'a da'watihi, audati. Sannan a hanyar shi ta dawowa, Allah ya gana da shi a dajin Wadil Muqaddas Tuwa a Turi Sina. Wa ikhtiyaruhu risala, da zaɓinsa da Allah yayi ya bashi manzanci zuwa ga Fir'auna. Wa ma hadatha min sha'ani Fir'auna wa saharatihi ma'a Musa, da yanda ta kaya tsakanin Fir'auna da masu sihiri da Annabi Musa, ila an aghraqa Allahu Fir'auna wa junda, har inda Allah ya nutsar da Fir'auna da rundunansa a cikin kogi. Wa najja Musa wa man ma'ahu min bani Isra'il, kuma ya tseratar da Annabi Musa da wanda suka bi shi suka yi imani da shi daga Bani Isra'il. Thumma ma kana min bani Isra'ila ma'a Musa wa akhihi Harun. Sannan ta kawo mana abin da ya faru kuma ba tsakanin Annabi Musa da Haruna da su Banu Isra'il ɗin, yanda suka yi butulci kuma suka juya suka kafirce bayan an tseratar da su daga Fir'auna. Wa ma yattasilu bi hadha min anba'il mukaththibina, da abin da yake tattare da wannan na labarin manya-manyan ‘yan fadan Fir'auna masu ƙaryata su ma Annabi Musa, ka Ƙaruna, kaman kissan Ƙaruna an kawo mana ita, wa man sabaqahu min alkafirina, da waɗanda suka gabace shi irin manya-manyan kafiran duniya na da. Wa lihadha bayani shamil, saboda wannan bayanin cikakken ne, summiyati sura bi suratil Qasas, aka raɗa wa suran da suran kissoshi, ta kissan Fir'auna da Musa, kissan Ƙaruna, kissan wannan, kissan wannan. To abin da suran ta ƙunsa kenan. Na'am. A mu je Suratul Namli ku gani, a Suratul Shu'ara'i. An ga Suratul Shu'ara? Farkonta. Da me ta fara? Tasimim. Ku duba ita ma wannan. Suratul Qasas. Tasimim. Aya ta farko. Ku duba aya ta biyu can. Suratul Shu'ara. Tilka ayatul kitabil mubin. Nan ma ku duba.
Tilka ayatul kitabil mubin. To ku duba Suratun Namli, sai aka cire mimun ɗin. Suratun Namli ita kuma tasin, kun ga an cire mimun. Nan tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Kun ga suna bin juna. Farkon ayan Suratun Ash-Shu'ara da ta biyun suna kama iri ɗaya ne da farkon ayan Suratul Qasas, da ta farkon da ta biyun duka zubin su ɗaya ne. Wancan ta kawo kissan Annabi Musa, wannan ita ta faɗaɗa. To Allah ce tasimim, ta'un da sinun da mimun, waɗannan harufa Allah ne shi ya san ma'anansu, ba inda aka samu manzo Allah ya fassara su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kamar yadda na gaya muku, kamar ƙalubalanta ne in ji waɗansu malamai bisa ijtihadinsu da ƙoƙarinsu. Wannan ƙur'anin kama ana ƙalubalantar Larabawa ne, gashi fa ya gagare ku, kuma an rubuta shi da harufanku ne na Arabiya, ta'un, sinun, mimun, alifun, lamun, mimun, ha'un, mimun, kafun, ha'un, ya'un, ainun, swadun, duk gashi nan, kaf, ha, ya, ayyun, sad. Da shi aka yi, daga alifun zuwa ya'un aka rubuta Ƙur'ani. To kuma ku kawo irin shi mana, me yasa ya gagare ku? Tunda ya gagare ku, to ashe daga Allah yake, ba daga Muhammadu ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyin da suke cikin wannan littafin Alƙur'anin da suke hannunku, to mubinun, ayoyi ne bayyanannu, masu bayyana alkhairi da sharri, masu bayyana haram da halal, masu bayyana gaskiya da ɓata, masu bayyana haske da duhu, masu bayyana tauhidi da shirka, masu bayyana kafurci da imani. Ga sunan komai tana bayyana su, babu wani ɓoye-ɓoye, ayoyin da wannan Ƙur'ani ke ƙunshe da su. Ya Muhammad, natlu alaika, za mu karanta maka ne, min naba'i Musa, kaɗan daga cikin labarin Annabi Musa, wa Fir'auna, da Fir'auna, bil haƙƙi, da gaskiya za mu karanta maka ya Muhammad sallam. Muna son wannan ƙissar ta zamanto liƙaumin yu'minun, ta zamanto dalilin waɗansu mutane da za su yi imani. Waɗansu idan aka buɗa musu ƙissar da kyau, to za a samu cikin mutanenka masu yin imani, ko kuma masu imani cikin mabiyanka ya Muhammad, su ne za su gaskata wannan ƙissar, za su gaskata ta. Amma marasa imani, kafurai kam, ba za su gaskata ta ma ba, domin duk abin shi ƙur'anin ma karan kansa ma ba su ma yadda da shi ba, balle abin da ya zo cikinsa. Inna Fir'auna, lallai Fir'auna da kuke gani, in ji Allah. Inna Fir'auna, lallai Fir'auna da kuke gani, ala fil ardi, wato ya wuce iyaka a doron ƙasa, ya nuna mulki, ya ƙure, ya wuce gona da iri a doron ƙasa, saboda tsaban mulki, saboda wuce gona da iri ma har ya ce shi ne Allah ma mafi ɗaukakan da babu wani sama da shi. Kun ga mulki ya tura Fir'auna, ya kar Fir'auna ya baro. Wa ja'ala ahlaha shiya'an, ya sanya al'umman da suke rayuwa a ƙarƙashinsa shiya'an, gida biyu. Akwai ‘yan ɓangarensa, ‘yan ƙabilansa, su ne Ƙibɗawa, waɗannan su ne ‘yan mowa, ‘yan mowa, wato su ne ‘yan shafaffu da mai, su ne masu ‘yanci, su ne masu daraja, su ne first class. Ya sanya kuma Banu Isra'ila, mabiyan Annabi Musa, ‘yan ɓangaren Annabi Musa, su kuma yastad'ifu ta'ifatan minhum, su ne ƙasƙantattu, su ne wulaƙantattu wanda ake bautarwa, wanda ake bautarwa. Su ne ‘yan shara, Su ne ‘yan share titi, su ne ‘yan cook a gidaje, su ne masu goge-goge, su ne masu shayar da fulawa, su ne direbobi, su ne duk waɗansu dai ƙasƙantattu wanda waɗancan suke bautar da su saboda su ‘yan Fir'auna, ‘yan ƙabilan Fir'auna. Daga cikin ƙasƙanta waɗannan da yake ‘yan Annabi Musa, Banu Isra'ila, yuzabbihu abna'ahum, yana yanka ‘ya'yansu mazaje, wa yastahyi nisa'ahum, ya bar matan kuma da ransu. Me yasa yake haka? Fir'auna ya yi mafarki ne wata rana, sai ya tambayi bokaye fassaran mafarkin. Sai suka nuna masa, e, za a yi wani yaro namiji cikin waɗannan da ake ƙasƙanta su Banu Isra'ila ɗin nan, Allah zai fidda wani mutum a cikinsu, za a haifi wani mutum a cikinsu wanda shi ne zai karya mulkinka, ya ƙwace mulkinka, ya ƙasƙantar da mutanenka, su kuma su zamanto su ne vice versa a sama. Yanda da kuke yi musu, su ma za su muku haka. To shine Fir'auna daga ranan duk inda matan Banu Isra'ila mace ta ɗau ciki, sai a je a mata scanning. Da aka ga ɗa namiji take ɗauke da shi, to sai a ɗau lamban gidan, a ɗau sunanta, a ɗau record ɗinta. Yanda NEPA suke ɗaukar record ɗin gidan kowa lokacin raba bill a kawo ko water board. Akwai gidan da yake ɓuya da ba a kawo masa bill? In baka nan ma za a zira shi ta gate ya faɗa ta ciki ko a makala shi a bakin ƙofa. Duk an san kowane numban gida. Kuma in baka biya numban gidanka kawai za a yanke, a datse ma wuta. To su ma wannan an san wannan cikin watan shi kaza ne, saura wata kaza ta haihu, wannan saura wata 7, wannan saura wata 3, wannan saura wata 4, wannan saura wata 1, wannan gobe ne za ta haihu, a je a duba. An ɗauki rekod komai, ana zuwa ana duba, ɗa namiji ne, a ranar za a yanka shi ba tare da ya komai ba. Subhanallah, daga zuwa duniya an yanka shi, an dadara mai wuƙa. To shine dalilin kenan, kar wannan yaron ya taso, tunda an ce namiji ne, to kada ma ya taso, an yanka shi ma. Ka innahu kana minal mufsidin. Allah ce lallai lallai tabbas wallahi Fir'auna yayi barna, yayi barna, yayi. Mu kuma wa nuridu, muna son anna munna, mu yi wata baiwa alal ladina stud'ifu, ga waɗannan da ake ƙasƙantawan, ake wulaƙantawan, muna son mu musu wata baiwa ne, mu ɗaga su sama, ya zamanto su ne yanzu a sama, waɗancan ɗin kuma su ne ƙasƙantattun. Alladhina stud'ifu fil ardi, muna son mu yi baiwa ga waɗanda ake ƙasƙanta su a doron ƙasan nan. Wa naj'alahum a'immatan, mu sanya su su ne leaders, su ne jagorori, su ne shugabanni, su ne ministoci, su ne chairman ce, su ne gwamnoni, su ne kaza kaza, wanda dai ba a son ya zama wani abun, to muna son sai ya zama a wannan karan, inji Allah. Wa naj'alahumul warithin, mu sanya su su ne masu gadon Misiran, su ne masu gadon Fir'auna ɗin, su ne masu gadon arzikin da matsayi da shugabancin gaba ɗaya. Wannan sunna ce ta Allah. Duk inda wata ƙasa ta ɗaukaka, wata rana sai ta zamanto tarihi. Wannan sunna ce ta Allah. Abinda Amerika take da Isra'ila ɗin nan da manyan ƙasashen duniyan nan na zalunci ɗin nan, akwai juyin da zai zo ya zamanto kuma su ne ƙasƙantattu, wulaƙantattu da suke zuwa suna neman sabulun wanki a hannun ƙasashen da ake ga ba su taso ba, irin 'yan Afirka. Ina fata an gane ko? Irin 'yan Afirka. Nan gaba juyin Allah ya zamanto su ne komai ɗin kuma. Su ne masu missile ɗin, su ne masu rocket ɗin, su ne masu kwamfutan, su ne masu komai. Waɗancan ɗin akwai juyin da za a zamanto su ne ƙasƙantattu masu zuwa neman ƙanzo da abin da za a ci a rayu. Suna alfahari, muna karatu a Afirka ne. Na je jinya a ƙasan Afirka. A'a, Najeriya na je jinya. Maimakon da Najeriya ne take zuwa ina? Take zuwa can.
Za a yi wata rana mu muke kiransu su kawo tsaro ko a ƙasanmu. To, za a zo wata rana su ne za su nema sojojin Afirka su kai musu ɗauki, kai musu ɗauki. Haka sunnar Allah take. Duk abin da ya yi sama, in ji manzon Allah, ya ƙure, to ƙasa zai yiwu. Ina fata an gane, wannan sunnan Allah ce. To Allah ya ce muna son, to kun ga Allah yana so ya nuna mana yadda yake planning abu. Muna so wane ya samu ɗaukaka, maɗaukakin nan kuma ya zamanto ƙasƙantacce. To yanzu Allah yana nuna mana yadda ya tsara process ɗin, har ka zo ka ga ɗaukakar kuma ta tabbata ga wanda da ake ƙasƙantawan, ka ga ƙasƙantaccen kuma, ai mai ɗaukakan kuma ya koma mai ƙasƙanci, ya koma ƙasa. Insha Allahu tabaraka ta'ala za mu tashi a kai. Yanzu dai Allah ya ce manufarmu a wannan suran mu bayyana muku baiwa da ɗagawan da muke so mu yi ma waɗanda da ake ƙasƙantawa aka mai da su ƙasƙantattu. Mu mai da su su ne shugabanni, su ne masu mulkin, su ne masu faɗa a ji. Mu sanya su su ne masu gadon Misiran da dukiyoyin Misiran da kujeran Fir'aunan gaba ɗaya. Su kuma wanda da suke a saman, ku ga yadda za mu ƙasƙanta su, mu mai da su asfalar safilina. Insha Allahu, gobe za mu fara ganin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haka ɗin. Ina fata an gane ko? Akwai takardu har shida a yi a hannuna. Ta farko tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam ilimi da lafiya da imani. Amin. Allahumma amin. Muna baran addu'a daga malam da sauran ‘yan uwa musulmai. Wani ɗan uwan su ne ya dawo daga Lagos, aka yi kidnapping ɗin shi, da fatan Allah ya kuɓutar da shi. Allahumma amin. Allah ya kuɓutar da shi, ya dawo da shi lafiya cikin aminci da kwanciyar hankali. ‘Yan uwa sai a riƙa haɗuwa, musamman ‘yan uwan shi da dangi, a riƙa maimaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, da hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A riƙa maimaita wannan a matsayin wuridi, insha Allahu tabaraka ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan takarda ta biyu, takardar neman taimako ne don yi mani aiki a mafitsarata. Assalamu alaikum, ni Adamu Ya'u mai adireshi a sama a hannun dama, ina neman taimakon kuɗi domin yi min aiki na tiyata a mafitsarata akan kuɗi naira 250,000, 250,000. Ina roƙon Allah ya ba da ikon taimakawa. Allahumma amin. Ga lamban asusun ajiyarsa, wato account number kenan, 070, ai wannan numban hannu, account number shine 1923831013, FCMB, FCMB, 1923831013, 1013. Ga takaddun duka a haɗe na asibitin. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimaka. In za a bayar, akwai su ladan a nan, ladan. Takarda da uku tana cewa, Malam, okay, da Turanci ne. Malam, here is 3,000 for sadaka. However, Malam, we have many dead brothers and sisters laying in the graves, hoping someone will remember and pray for them. I am requesting everyone to please take 10 minutes to 15, 10 seconds to 15 seconds to pray for all the deceased Muslim Ummah. I ask Malam to pray for us alongside all Muslim brothers present that witness Lailatul Qadri and have all our prayers answered. I lastly, may Allah grant you a long life, prosperity, and good health, and continue to bless this mosque. I love you for the sake of Allah. Allahumma amin. May Allah subhanahu wa ta'ala love you for the purpose you love me for.
Fassaran dai kawai an santa kawai turanci. Ya ce a ga 3,000 sadaka. Yana son ya ce babu shakka tabbas malam, akwai ‘yan uwanmu maza da mata wanda suke kwance yanzu haka a makabarta. Muna sa rai za mu riƙa tunawa da su, kuma muna neman kowane mutum a cikinmu a nan ya tuna da su ko da na sekon 10 ne ko 15, ya musu addu'a da dukkan sauran al'umman musulmin da suka rasu. Ya ce yana roƙon malam kuma har bugu da ƙari dukkan ‘yan uwan musulmi maza da mata da suke nan da Allah Ubangiji ya ba su ikon ganin Lailatul Qadari kuma ya amsa mana dukkan addu'o'inmu. Ya ce Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwa kuma ya yi wa rayuwar albarka, ya ba da lafiya kuma ya ci gaba da yi ma wannan masallacin albarka. Ya ce yana son mu domin Allah Maɗaukakin sarki. Ni kuma na ce Allah ya soka a bisa abin da ka so mu a kai. Allahumma amin. Allah ji kansu ya gafarta musu. Kullum muna musu addu'a insha Allah. Takarda ta huɗu tana cewa, Allah ya ƙara malam lafiya, na kasance ma'abocin wannan majalisi, ga tambayoyina kamar haka. Malam, menene hukuncin yin shafa'i da wutiri idan aka haɗa sallah, domin na ga kana yi, ko akwai aya da hadisi don nima in kafa hujja don idan aka tambaye ni? Kamar idan aka haɗa magariba da isha kenan lokacin ruwa? To an haɗa magariba da isha, me ya rage? Me ya rage? Ba sai kai shafa'i da wutiri ba ka tafi in ka saba yi a masallaci? Eh? Ayoyin shafa'i da wutirin kake so ko kuma ayoyin da hadisai da suka ce idan aka haɗa sallah a yi wutiri? Shi shafa'i da wutiri yaushe ake yin shi? Bayan isha. To ka yi magariba ka jona isha, me ya rage? In dai ta farilla har ka jawo ta, ka yi ta a lokacin isha, gaya mu abin da zai hana nafila. Gaya mu abin da zai hana nafila. Ka yadda idan sallan asuba ta kuɓucewa mutum ya manta bai yi ta ba har ƙarfe 9, bacci ya ɗauke shi har ƙarfe 9 bai tashi ba. Ka yadda idan zai yi ta sai ya fara da raka'atanil fajiri? Ka yadda sai ya fara raka'atanil fajiri ya yi ta? To tunda ka yi raka'atanil fajiri, me zai hana ka yi ta farilla? To ita wannan ɗin ma, ta farillan ma an yadda ka jawo ta ka yi attaching ɗinta tun lokacin ta bai yi ba, ka yi ta lokacin magariba. Me zai hana ba za ka dawo abin da ake attaching ɗinta ga itan ba? Idan ta farilla ka jawo ta, me zai hana ita farillan ba za ta jawo attachment ɗinta, abin da ake mannawa a jikinta ba? Me zai hana? Ayoyin da ka sani da hadisan da ka sani da suka ce a yi shafa'i da wutiri bayan isha'i, in ka san su, to su ɗin ne hujjan cewa a yi su idan aka haɗa sallan. Su ne sai hujjojin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na biyu, menene hukuncin macen da aka sake ta amma ba ta yi jinin al'ada ba sai bayan wata 5? Shin yaya za ta yi? Sai ta fara a lokaci, sai ta fara kirgawan, sai ta fara ƙirga jinin. Wata 5 ɗin nan tun tafi kenan, sai ta fara ƙirga jinin bayan wata 5, ta to ga jinin farko. Idan ya ɗauke, ta yi tsarki, jini na biyu kuma sai ta sake jini na abu, tunda tana class ɗin matan masu yin wato abin nan jini, shine wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, wallati ya'isna min al mahidi kuma fa iddatuhunna thalathatu ashhur wa ulatil ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata masu ciki duk lokacin da suka haihu sun fita. Wanda ba sa kuma al'ada na jini saboda shekaru, an saki mace tana 60 years ba ta ma menstruation, to ita sai ta ƙirga da watanni. Ko yarinya karama da ka aurar da ita before menstruation aka aurar da ita, aka sake ta bata fara menstruation ba, sai ta ƙirga da me? Da watanni. Wannan saboda ƙarancin shekaru, wancan kuma saboda manyanta ne yasa jinin ya ɗauke. Wannan bata fara ba, wancan kuma saboda shekaru har jinin ma ya daina zuwa, ya dakata. Su sai su yi amfani da wata, kirgen wata. Amma wanda take class ɗin masu jini shine yatarabbasna bi anfusihinna thalathata Ƙuru'in sai su yi amfani da a fitan jini. To akwai wanda take masu class ɗin jinin, amma sai wani abu ya hana jinin ya zo, sai a expecting rashin lafiya ne, sai ta tsaya ta jira, ta jira, ta jira, ko bayan wata 7 ne, ba ma 5 yadda ka rubuta ba, ran da jinin ya waiwayo ko ciwonta da yake damunta ɗin da yake blocking jinin ya baya zuwa ya warke, yanzu jinin yana zuwa, sai ta fara kirge da jinin, sai ta fara kirge da jinin. Wannan shine. Tambaya ta uku a wannan takardan shine, shin malam, zan iya haɗiye miyau bayan na yi alwala tsakanin azumi kafin a sha ruwa? Na gode. Bayan ka yi alwala kuma ka haɗe yawu? Anya yawun aka haɗiye kuwa? Me yasa ba a haɗiye shi kafin alwalan ba? Eh? Ko kuma ya dace in yi kurkuren baki sau 7 in ina azumi? Nawa ake yi? To amma ya yi har 7. In mu tambaye shi me dalilin ƙara uku hudun? To shi ma wannan wai sai da ya yi alwala har ya haɗe yawu. Bayan ya kurkuri baki amma yawu ya haɗe. Haɗe yawu in general, ko ka yi alwala ko ba lokacin haɗe yawu don yawu ya taru a bakinka ka haɗiye, babu komai. Dama ba daga external, ba daga waje ba ne abun ya fito ya shiga bakinka. Dama already yana cikin bakin, don ka haɗe shi babu wani laifi, babu wani laifi. Allah Ubangiji ya dace. Ina jin sai takarda ta ƙarshe. Assalamu alaikum rahmatullah, da fatan Allah ya ƙara malam lafiya da imani da basira, amin. Malam, ina baran addu'a daga gare ka da sauran 'yan uwa musulmi game da wata damuwa da take damuna. Allah Ubangiji ya yaye man, amin. Allah yaye maka malam. Allah yaye maka kuma ya sa damuwar alheri ne a gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wata damuwa da ta take shafan mumini, ko baƙin ciki ko kunci ko damuwa, hatta kaya ta soke shi ko tuntuɓe, face kafara ne a gare shi. Allah Ubangiji ya biya, ya yaye maka kuma ya sa kafara ne a gare ka. Allah ƙara rayuwa albarka, ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi na nesa da na kusa gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.